Allah ya ba ku su ne waɗanda za su maye gurbinku bayan bakwana. Kowa ya je ya sani, wata rana ba shine da gidansa ba, wata rana ba shine da kayan da ya mallaka ba, wata rana ba shine da rayuwa a ɗakinsa ko a gadonsa ko a gidansa ko da ci gaba da mallakan abin da yanzu yake mallaka ba. A tsarin Allah, Allah ya rubuta ma kowa ajalinsa. Ajalin na kaiwa sai a zare ka, a raba ka da duniyar gaba ɗaya, a cire ran. Bayan an cire ran sai a raba ka da duniyar kuma gangan jikin gaba ɗaya za a je a haƙa rami a turbuɗe ka. Domin idan aka barka za ka yi ta ɗoyi, ka yi ta wari, ka ruɓa, ka yi tsutsa, sannan ka addabi mutane warin jikinka. Sai Allah ya rufa mana asiri, za a kai mu bayan gari a haƙa rami a binne mu. To kaga an raba mu da komai namu, an raba ka da gidan, da motarka, da tufafinka, da dukiyarka, da matanka, da duk abin da ka mallaka. Suwaye za su maye wannan kafan? Suwaye za su gaje ka? Ya za su sarrafa wannan abun a bayanka? Shirin haka, kyautatuwar haka a gare ka, sai Allah subhanahu wata'ala ya maka gargaɗi, Allah ya baka umarni, ‘ya'yan da na baku kula da su, ku tarbiyantar da su, ku ɗora su akan manhajar lahi, ma'ana tsarin rayuwa da Allah subhanahu wata'ala ya karantar da ku cikin Alkur'ani, karantarwan Annabi Muhammad, manhajin na musulunci. Ku koya ‘ya'yanku sallah, ku koya ma ‘ya'yanku tunawa da son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda duk duniya babu wani mutumin kirki kamar manzon Allah, babu wani mutum mai kyakkyawan ɗabi'a irin manzon Allah, babu wani mutumin da ya san ya kamata wanda in kai koyi da shi baka da matsala duniya da lahira kamar Annabi Muhammad. Da haka manzo Allah yake gaya ma iyaye, yake bayar da umarni ga iyayen 'ya'ya, yace addibu auladakum ala thalathi khisalin. Ku iyaye, Allah ya baka 'ya'ya maza, Allah ya baka 'ya'ya mata, to in ji manzo Allah ya ce ku tarbiyantar da su, ku ɗora musu, ku horar da su akan kyawawan ɗabi'u guda uku, in ji manzon Allah. Na ɗaya sai ce hubbi nabiyukum. Duk inda za a yi ku koya ma 'ya'yanku son annabinku. Ta yaya? Shine ku shigar da su makarantar addini. Tun muna yara ƙanana a makarantun firamare, cikin abin da malamai ke karantar da mu, za a zo a koya maka tarihin Annabi Muhammad, ranar da aka haife shi, abin da ya faru, kyakkyawan ɗabi'unsa, yadda aka yi renonsa, yadda ya tashi, da mu'amalarsa da mutane, don yaro ya kwaikwaya, ya san darajar annabi, ya san girman annabi, ya san ƙimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san a duniya babu wani mutum mai kusa kusa wurin daraja ko falala ko ɗaukaka da za a yi koyi da shi kamar Annabi Muhammad. Wanda ya san wannan, to nan gaba in ya girma da wannan tunanin, da wannan matsayin, da wannan tarbiyyar, to ba a kawo masa wani mutum kuma ya ɗaga darajar mutumin sama da Annabi Muhammad. Amma kai ce duniya, Allah ka tsare mu da sharrin Iblis. Manzan Allah ya ce bayan wannan ku koya ma 'ya'yanku son mutanen gidan manzan Allah, ahli baiti. Dan in ka zo annabi, kana son annabi amma kana zagin abokanansa, kana zagin matansa, kana zagin 'ya'yansa, to soyayyar da kace kana manzan Allah na ƙarya ne. Allah ya tsare mu. Sannan ku koya ma 'ya'yanku karatun Qur'ani. Duk ɗa musulmi da ya tashi bai iya karatun Qur'ani ba, kowane iskanci zai iya yi a duniya. Amma idan aka ce ya san karatun Qur'ani, to da dama dama in an masa wa'azi zai saurin ganewa, zai saurin fahimta, don ilimin Qur'anin nan na tare da shi wani irin haske ne min Allah. Zai rinka kwankwasa kokon zuciyarsa, ya rinka tuna qala Allahu qala Rasulullah, ya rinka tuna wahalhalun da ya sha lokacin karatun Qur'ani, da darajarta, da tarbiyyar da aka koya masa cikin ladafin ɗaukan karatun Qur'ani a allo ko kuma a littafi ko zaman zaure. To duk abin da aka zo aka ce masa Allah ya ce, annabi ya ce a cikin Qur'ani, zai tuna littafin Allah ne mai daraja, tun yana yaro an karantar da shi. Domin koya ma yaro karatu yana ɗan ƙarami, kwakwalwarsa na ɗanya a wannan lokacin, malamai suka ce kaman a yi rubutu ne akan dutse, ta yadda ba zai iya ƙoƙewa ba. Ya ku iyaye, rashin tarbiyya da iyaye ba sa kulawa da shi na 'ya'yansu yana jawo masifa. Za ka wayi gari Illar wannan rashin kulawa da tarbiyyar shine na number one, ɗanka na iya ridda ya bar addinin ka, kai baka sani ba. Ɗanka yana iya zama wanda za a haɗa baki da shi wata rana ya zo ya kashe ka. Ɗanka yana iya baka guba ka ci ka mutu don ya gaji dukiyarka. Ɗanka yana iya manta da kai kwata-kwata bayan ka bar duniya, ya sayar da dukiyarka a walakance, a ƙasƙance, a tozarce. Sannan babu ranar da zai tunanin babansa na kwance a kabari, shi yayi wahalan nan, barin ɗaga hannu in masa addu'a. Riban haihuwa kaɗai, in ji Annabi Muhammad, abinda ɗa zai ma ɗansa kaɗai uban ya ci riba, in ji manzon Allah, shine wannan ɗan bayan uban ya rasu ya ce, "Allah ka ji kan babana, Allah ka masa rahama." Shikenan, uban ya jefa ya tafi. A ina muka samu wannan? Shine hadisin nan da Annabi ke cewa, idza mata Ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min thalathin. Idan mutum ya mutu, in bawa ya mutu, in ji manzon Allah, komai nashi ya tsinke. Dukkan alaka da ke tsakaninsa da duniya, alaƙar da ke tsakaninsa da mala'iku masu rubuta rahoto, alaƙar da ke tsakaninsa da ayyukansa na ibada ko na banza, komai ya katse, komai ya ƙare. Sai abubuwa guda uku. Na ɗaya, Annabi ya ce sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudanar da lokacin da yake raye ya samu kuɗi, ya samu dama, ya yi su, ya gabatar da su yana raye. Abin da ake cewa sadaka mai gudana shine wani abin da kai dan amfanin mutane. Gida ne ka gina ka bayar da shi waƙafi, a yi aikin Allah ciki, a yi karatu, a saukar da malaman addini, sunan shi waƙafi, ladan zai je maka kabarinka tun kana raye har ka mutu. Rijiya ne kasa aka haƙa ana amfana da ruwan, alaula ne, ruwan sha, ruwan girki, za ka samu lada. Bishiya ne ka kakkafa ka daddasa, mutane na amfana da itacen, ko itacen marmari, ko inuwar da ke bayarwa, ana jin sukuni da daɗi, za ka samu lada, in ji Annabi Muhammad. Makaranta ka gina ne, za ka samu lada. Masallaci ka gina, za ka samu lada. Ana sallah kana samun lada. A'a, shimfiɗin masallatai ne ka shimfiɗa, kana samun lada. A lantarkin nan ne ka bayar, za ka samu lada. Janareto ka saya ana kunnawa, ana haskaka masallaci, ana amfana, za a ci gaba da baka lada har sai wannan abu ya daina aiki. Sadaqatin jariyatin, in ji Annabi Muhammad. Ka yi tunani kai yanzu cikin kuɗin da Allah ya baka, albashinka, kasuwancinka, sana'ar da kake yi, shekaranka 40 a duniya, shekaranka 55, shekaranka 60, sadaqatu jariya guda nawa ka shirya makanka? Domin shine asalin ribar ka na duniya da lahira, shine kuma asalin arzikin kan ji manzo Allah. Wannan abun shine arzikinka. Abin da ka gina, gida na wasu ne. Tufafi da ka saya ka mutu ka bari, za a raba ma wasu. Kuɗinka da ke account za a raba ma wasu. Motocinka za a sai da su, filaye za a sai da su, za a yi kace-kace da su. Ba kai sama ka gano waye da wa zai ci ba. Amma wannan ajiya ce tsakaninka da mahaliccinka Allah. Kaman a nan duniya ne, kana aikin gwamnati, kana yin investment a wani kamfani, kana da shares, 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 ka ije su. Bayan ka gama aiki, sai aka rinka gaya maka ga shares ɗinkan nan fa sun haifu, sun hayayyafa, an samu arziki a wuri daban, a wuri daban. A banki kaza kana da shares kaza, a banki kaza shares kaza. Ka ga ritaya da kai ɗin da yanzu ba za ka lalace ba, dan kana da hanyoyin samun shiga ci da sha. Amma kaddara shares nan da ake magana ta duniya ce, kaddara wannan tsakaninka ne da mahaliccinka Allah, ribar kai ka isa ka gano? Abu na biyu, manzo Allah ya ce au ilimin yuntafa'u bihi, ko ilimi da mutum yana raye a duniya Allah ya taimake shi ya karatu, ilimin boko, ilimin addini, uwa uba jagora, ka karantar da mutane yadda za a yi sallah, yadda za a yi ibada, yadda za a bi Allah, yadda za a tuba, yadda za a istighfari, yadda za a zamanto mutanen kirki. Ko ka yi rubutu, ko ka yi ta'alifat, ka yi wallafe-wallafe daban-daban, ko ka karantar da wa'azi, ko ka yi tafsiri, mutane suna amfana da ilimin nan naka. Ko kana raye ko ba ka a raye, za a rinka baka ladan wannan falala na ilimi da ka karantar da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, in ji manzon Allah. Ko da ilimin boko ne, in dai ba aikin banza ka karantar ba, wallahi tallahi ilimin sana'a masu karantar da shi ana samun hanyar cin halas halas, to za a rinka baka lada. Abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwaladin salihin, ko kuma Allah ya baka ɗa na ƙwarai. Ya ake samun ɗa na ƙwarai? Shine ka tarbiyantar da shi. Me zai maka? Ya da ulahu. Bayan ka bar duniya, ɗan yana maka addu'a kawai kullum. In ya tashi sallah, yana idar da sallah, yana addu'o'insa, sai ce Allah ka ji kan babana, Allah ka gafarta babana. Manzo Allah ce wannan addu'an tafi duka addu'an mutanen duniya. Kana kwance a kabari sai zo maka. Allah ya baka ɗa biyu, ɗa uku, ƴaƴa huɗu, biyar, shida, suna maka wannan addu'an. Mai ka rasa duniya da lahira? Wallahi babu. Ya fi ka mutu ka bar musu gidaje da motoci da kaza. Tarbiyyan nan na addini. Manzo Allah ya kai ziyara wurin wani sahabinsa da zai bar duniya. Annabi ya tambaye shi, me ka bar mai 'ya'yanka? Sai wannan sahabi na gab da barin duniya ya ce, ya Rasulullah, na bar musu son Allah da manzo. Manzo Allah ya ce lallai son Allah da manzo kuwa ya wadatar da su. Wani sahabin kuma da manzon Allah ya je gaishe shi yana dab da barin duniya, manzo Allah ya ce wace wasiya kama 'ya'yanka, saboda nan an jima kaɗan zaka bar duniya? Sallallahu alaihi wasallam. Ka ji masu magana da ba mai canzawa. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullah, na kusa barin duniya. Annabi ya ce ka kusa barin duniya, nan an jima kaɗan, wata wasiya za ka mai 'ya'yanka? Ya ce ya Rasulullah, na taɓa musu wasiya cewa in na bar duniya ko kuma kafin Allah ya karɓi raina, su rinka karanta suratul waqi'a, ta wadatar da su daga arzikin duniya da lahira. Suratul waqi'a. Manzo Allah ce lallai ka bar musu hanyar da take dahir, shine karatun alqur'ani. Allah zai ba da arzikin duniya da lahira. Ƴan uwana masu daraja, wannan rayuwa da muke ci ta duniya tana cike da ban tsoro da ban mamaki. Ba abin da ba taɓa yi ba, ba abin da kuma kai za ka yi ba a yi sa ba ko an gama yi tun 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 tuni. Ka neman makanka haɗuwanka da Allah lami lafiya. Ka yi ƙoƙari ka tanaji lahiran nan, ba wasa ba ne. Za ka mutu, wallahi za ka mutu, wallahi za ka mutu, zan mutu, za ku mutu, za mu mutu, za a mana hisabi. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ya ku masu imanin ji Allah, ku ji tsoron Allah. Ran kowa cikin ku ya rinka nazarin abin da yake aikatawa don gobe. Ka tuna in ka mutu, da ka mutu yau ɗin nan, da ba kai ne a raye ba, me ka je ka ije? Ɗan uwana musulmi, bawan Allah, ka yi shirin zuwa lahira? Kana jin yanzu ayyukan ka, sallah da azumi da zakka da aikin haji, kana da tabbas sun ishe ka lahira? Kana da tabbas gaskiyanka da riƙon amananka za su kuɓutar da kai su cece ka gaban Allah? Tsakaninka da Allah, dan uwa, kana nazarin da Allah ya faɗa kuwa? Rai ta rinka duba abin da take aikata dan gobe. Kana da tabbas baka cuci wani ba, ba za a kama ka da haƙƙin wani ba a lahira? A kasuwancin da kake, kana jin babu haƙoƙin wasu? A zaman ka da mata baka cuce ta ba? Ƴaƴan da Allah ya baka nan, ka kula da amanar su? Wal tanzuru nafsun ma qaddamat ligadin. Ya ku ƴan uwa jama'ar musulmi, tafiyar tana da tsayi, tafiyar ba ranar dawowa, tafiyar ba a jin labari ko ɗuruwar mutumin da ya je shiga wannan wurin, tafiyar ba wani mai kawo maka guduma, ba mai kawo taimako, ba mai baka agaji. Wannan zurfin tafiyar ba ka ƙara jin labarin waɗanda ka bari a baya. Wallahi sai shirinka kawai. Allah ce wata zawwadu, wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku nemi guzurin tafiyan nan, nisanta ya wuce misali. Masifa da bala'i da fitina da matsalar da ke cikin kabari, balle tashin alkiyama, balle hisabi, baya misaltuwa da komai. Ba mai iya kwatanta maka irin damuwar. Kawai ka shirya da kai da Allah, sannan da zuciyarka kawai za ka yi kirki, za ka yi gaskiya, za ka yi riƙon amana. Halin da ake ciki yanzu a duniya hali ne na son zuciya, kowa kansa ya sani. Mu ɗauki misali matsalar nan na man fetur da shugabanni suka kasa tausayin talakawa, suka kasa gane halin da ake ciki, muka kasa fahimtar wai Su waye masu ma tausayin wani a Najeriya? Mutane biyu sun isa su gyara wannan matsala a Najeriya. Mutane biyu: 'yan majalisan dattijai da 'yan majalisan dokoki, 'yan representatives ɗin nan da 'yan senate, wato senatoci, senate, da za su zauna da zuciya ɗaya, ka su kalli kuɗin za su samu, a su kalli masifan waɗanda suka zaɓe suke ciki, halin tsadan da muke ciki. Sanatocin Najeriya da za su haɗa kai inda gaske suke yi, sai 'yan representatives, 'yan majalisar dokoki, su ce mun ba shugaban ƙasa 48 hours. Kwana nawa? Kwana nawa? Man fetur Najeriya muna son ya sauka. Dan girman zatin Allah, waɗannan mutane suna da ikon yin haka ko babu? In baka sauke ba, za mu jefa ƙuri'a mu tsige ka. Suna da wannan daman ko babu? Suna da daman ko babu? In sun yin, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Da Allah, kun taɓa jin su yi magana? To in za ku yi zagi a Najeriya, in za ku yi tsinuwa ko za ku yi magana ko za a yi bincike, su ne number one. Amma sai suka zama cool. Ko za da suka zama cool, suna ci ne underground, cool money suke ci. Amma in ba haka ba, masifan nan da muke ciki, kawai shekarun jiya ne ko yaushe, wai NNPC ta sake ƙara kuɗi. Manzo Allah ya ce, Allah, in ji manzon Allah, ya Allah, in ji manzon Allah fa yake addu'an nan, duk wanda ka jibinta masa al'amarin wani al'amari na al'ummata, fa shaqqa alaihim, sai tsananta musu, sai kawo abin da za su kuntata, za su fuskanci matsala na wahala na rayuwa. Annabi ya ce fashquq alaihi, ya Allah ka kawo tsanani akan wannan mutum. Wallahi addu'a ce manzo Allah yi wannan, kawai ta ishe su. Wallahi ba su ƙara zaman lafiya ba in dai ba sa tausayin mu, in dai wannan man fetur da mutanen nan suke ta ƙarawa ko a jikinsu. Ya Allah, addu'an manzanka ba zai faɗi banza ba. Ya Allah, ka tsananta musu. Allah, ka jefa musu damuwa. Amma za su shiryu su gane, Allah ka shirya mana da su. Amma muna jin jiki, wallahi jama'a, muna jin jiki, muna jin jiki. Daga nan zan je Lafiya, malam, sai na kashe naira kusan 40,000 da wani abu, amma man mota fa kawai. Kai ka ga zan tafi ba zan samu kuɗi ba, ba zan je ba. A wallahi ba zan je ba. Amma zan samu kuɗin da ya fi wannan, kaga zan je. Kaga an hana mutane aikin ofis. Daga nan za mu je tafsiri a Abuja. Akwai masallacin da nake zuwa tafsiri kowane Alhamis na ƙarshen wata. Wallahi malam, muka buga lissafin kuɗin nan, kai, su kuma ba fi sabilillahi kirki ake bamu ba, domin aikin nan ka tsaya kana neman fi sabilillahi ba za a yi ba. Sai na auna na ce, kai, wannan tafsirin zai yi kuwa? In ba zai yi, sai mun sake sabon shiri fa. Ku ni fi sabilillahi da kyau, amma ni mai tafsiri, ni mai neman kuɗin man fetur. Allah ka rufa mana asirin mu, Allah ka rufa mana asirin mu. Wallahi jiya sai da wani bawan Allah ya zuba mana 20 liters a gidan mai, ina jin kusa da ina ne, Masaka, mai sunan garin ku ci ne ko? Wallahi ya ce, malam, bari mu taimake ku da mai, tunda aikin Allah za ku je. Wallahi in ba ka ba, da ba za mu je tafsirin nan mu gama lami lafiya mu dawo ba. Wannan masifa ba, manyan nan ku dube mu mana, don Allah ku tausaya mana. Allah, duk wanda bai tausaye mu, Allah kar ka tausaya masa. Allah, duk wanda bai tausaye mu, Allah kar ka tausaya masa. Allah, duk wanda bai tausaye mu, Allah kar ka tausaya masa. Ka hada shi da masifa, ka hada shi da bala'i, yadda zuciyarsa take na mugunta. Ya Allah, ka fi mu sanin hanyoyin makida daban-daban. Allah ka hada shi, kai ko ciwo kawai ya ishe shi. Wallahi malam, ka san ciwon makoko, Allah ka hada su da ciwon makoko. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.